A ba da wuri, mai girma gwamna yana shigowa. A ba da waje. To, a samu wajen zama a zauna. A ba da hanya. A ba da hanya. Bismillah, ɗan Galadima Waziri.
Ya girma, kun yi abin da za ku ga dama a fadar nan.
To, ya isa a kwandon gwamnan jihar Bauchi, a cikin fada muke, a shaurara kuma. To, ya isa, ina liman? Bisa umarnin hakimi ya ce a buɗe taro da addu'a. Ina liman?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa, mu yi wa Annabi salati, sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
Inda ya ma zai fita yi.
وارحم محمد وبارك على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا، واعف عنا، واغفر لنا، واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Allah ƙara mai girma daraja, Allah ƙara mai girma gwamna daraja. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala tawassuli da ayyukan da muke na alkhairi. Wannan mai girma gwamna, Allah sa ya dace, Allah kuma ya ƙara mana ci gaba. Wannan jihadi da ke ta ƙoƙarin yi, ƙwato wa talaka haƙƙinsu, muna roƙon Allah subhanahu, Allah ƙara masa imani, Allah ƙara masa daraja. Wannan zaɓe da muka fuskanta, Allah ya tabbatar duka alherinsa, fitina cikin Allah kore mana. Allah ƙara mai girma gwamna daraja, Allah gafarta wa iyaye, Allah gafarta wa Muhammadu Sarkin Duguri Muhammadu, Allah gafarta mana, Allah gafarta ina Aisha, Allah ya musu rahama. Sun haifi tauraro, sun haifi ɗa mai albarka, Allah ƙara masa daraja, Allah ƙara masa karama. Yan uwa, mataimakan da suke ba suke masu taya shi fatan alkhairi, Allah ya taimake su. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara wa ƙasar mu albarka, Allah ya ƙara mana ci gaba, Allah Ƙara maimaita mana maimaicin maimaici shugaban ƙasa, Allah ya tabbatar mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, Kauran Bauchi, jagaban Katagum. Mai girma shugaban majalisar dokoki ta jihar Bauchi, Alhaji Abubakar Y Suleiman, ɗan Galadiman Ningi. Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, Alhaji Hamza Koshe Akuyam, Santurakin Akuyam, Cigarin ƙasar Harɗawa. Mai girma jagoran wannan tafiya, Alhaji girma mataimakin kakakin majalisar dokoki na jihar Bauchi, Alhaji Ɗanlami Kawule. Mai girma hakimin Duguri, Alhaji Ibrahim YM Baba. Mai girma hakimi, akwai mahimman mutane da suka rako mai girma gwamna. Duk da ba baƙi ba ne, za mu faɗi kaɗan daga ciki waɗanda suke wannan fada mai albarka. Akwai salanken mai martaba Sarkin Bauchi, Alhaji Garba Ɗahiru. Akwai kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Bauchi, Alhaji Nuhu Zaki, magajin garin Ningi. Akwai Sanata Muhammadu Bello, wanda amini ne ga mai girma gwamnan jihar Bauchi. Akwai ɗan Isan Duguri, Baba Isa Muhammad, shi ma ɗan wannan gida ne. Akwai cika sauran mai martaba Sarkin Bauchi, shi ma yana wannan waje. Akwai tsohon sakataren gwamnatin jihar Bauchi, Alhaji Mahmud Mai Jama'a, Dallatin Bauchi, shi ma yana wannan waje. Akwai su Alhaji Muhammadu Kabiru, wanda ya zo daga Ingila don ya rako mai girma gwamnan jihar Bauchi zuwa wannan fada. Da manya-manyan da suke wannan waje, akwai mataimakin gwamna na jiya, Alhaji Abdusula Katagum, dan Wazirin Katagum. Akwai Sanata Adamu Ibrahim Gumba, shi ma yana wannan waje, mai girma hakimi. Akwai Yarin Bauchi, akwai Bala Gidado, shi ma yana wannan waje, kuma yayan gwamnan jihar Bauchi. Akwai Alhaji Abdu Sale, shi ma yana wannan waje. Akwai Ladan Yari, akwai ɗan Amar ɗin Alƙaleri da kwamishinoninmu na jihar Bauchi, da mata da maza duk suna wannan ɗaki. Akwai Alhaji Musa Gora, General Yaƙi, na san yana waje yana duba hanya. 'Yan majalisar sarki, jami'an tsaro, 'yan jarida, mutanen fada, ko kuka yi sarki, sarki ya yi ku. Mai girma hakimi, na tabbata yau duk wanda ya ga adanka ya tabbata duk jihar Bauchi babu hakimi ɗan gata irinka. Kuma abin da zan faɗa, ko makafo ne ya shafa fadan nan ya san ba ƙarya ne ba, don kai ne kake da baba gwamna, kuma kowa ya ga alama. To ranka shi daɗe, can mun je gun babban wa uba, na rasa me za ka ce, don duk karatu na yau na gagara karanta ka. Nan kuma gashi mun zo gun ɗanka. To ranka shi daɗe, nan ma fa yau karatu na ban san me za ka ce ba, sai abin da Allah ya yi. Bismillah, ranka shi daɗe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma kakakin majalisa na dokoki na jihar Bauchi, dan kuma ɗan Galadiman Ningi, da mataimakinsa Birnin Arewan Bauchi. Mai girma shugaban jam'iyya, 'yan majalisu na majalisar dokoki, distinguished senators, former deputy governor, ɗan takara manya-manya zuwa daga sanata zuwa na ɗan majalisa, kwamishinoni, manya-manyan jami'an gwamnati, musamman ma hakiman mai martaba Sarkin Bauchi da suke nan, mai girma hakimin Yalwan Duguri da kuma 'yan majalisansa da dagatai da sauran iyayenmu manya-manyanmu na ƙasar Duguri, musamman ma Dr. Ishaya Bajama, da sauran mutanenmu na wannan gida mai albarka da muke alfahari da shi, sauran mutanen ƙasar Yalwan Duguri, ɗan jarida, jami'an tsaro, assalamu alaikum.
Yayanuwa ya yi magana, ban san me zan ce ba a nan, saboda ga babana, wannan ba ɗana ba ne. Duk wanda yake zaune a kan wannan kujera ya zama babanmu. Dama abin da ake so kenan, ɗa ya fi ubansa. Shi ne muke buƙata, ku 'ya'yanmu ku fi mu. Ko da ina gwamnan jihar Bauchi, muna alfahari da irin jagorancin da kake yi na adalci. Kuma an ce kai sarkin ado ne. Ka wuce sarkin ado ko? Kai ka gaji kakanmu ne. Allah ya ƙara wa hakimi girma. Abin da yake tafe da mu shine mu zo mu nemi albarka a wannan gida da tabarraki da kuma addu'a. Da alfarman cewa addu'o'in da kuka yi a baya a sake mana. Don kuwa muna so mu sake shigan fagen zaɓe na biyu, wanda da izinin Allah muna ganin alaman nasara. Dama can a baya, a nan muka ɗauki tabarraki, a nan muka ɗauki harami da niyya mai kyau, kuma Allah ba mu nasara. Da ku da malamanku da sauran iyayenmu a nan muna muku godiya ƙwarai da gaske. Addu'o'i da kuka yi kuma haƙon da kuka yi ya cimma ruwa. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Ina fata a matsayina na ɗanku ban ba ku kunya ba, saboda mun yi ayyuka da yawa wanda a baya ba a yi su ba. Kuma mun yi ayyuka a kowane ɓangare na jihar Bauchi, kowane ƙaramar hukuma. Irin wannan fada suna da yawa, hanyoyi ga sunan bila adadin, asibitoci da makarantu. Dama abin yi shine kamar yadda ka sani mai girma hakimi, mu kullum ana ja mana kunne, mu yi aiki na al'umma, mu yi aiki na jama'a. Abin da muka gada kenan a wajen iyaye da kakanu, sarauta kuma da bauta wa al'umma. Ina fata ban ba ku kunya ba. In na ba ku ma ba yanda kuka yi don ni ɗanku ne. Irin wannan karramawa da aka mun, na shigo gidanmu a kan doki. To wannan ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya saka da alheri. Muna fata za a ci gaba da mana addu'a, za a ci gaba da mana kyakkyawan tsammani da kuma ba da haƙuri da lallami wa sauran al'umman jihar Bauchi a matsayinmu na ɗa a nan gidan, saboda mu je mu yi amfani da bazan wannan gida. Mu yaƙi, ba wai yaƙi da makamai ba, yaƙi da jahilci da kuma talauci da kuma abubuwan da suka addabe mu a ƙasa. Mun san akwai farmaki na wato ɗan daba da kuma na tsaro. Muna godiya hakimi irin dagewar da ka yi, da kai da sauran 'yan uwanmu, kun nuna mun lalle ku Dugurawa ne kuma ku abin da za mu yi alfahari da ku kenan. Don yadda suka addabe mu a nan, inda ba don irin mutane irin ku ba, da watakila da ba ma tsaye a nan. Ina sane da abin da kake yi da sauran malamanmu da sauran maharbanmu da sauran shugabanninmu. Allah ya saka da alheri. Watakila ana so a ci mana mutunci ne yasa ake shigo nan. To amma sun zo sun samu maza, sun samu wanda suke tsaye, kuma wannan za mu daɗa tabbatar maka cewa da goyon bayanmu irin wayansu abin da ake barazana wa jami'an tsaro, musamman ma 'yan banganmu ma, kamar yadda ka sani, insha Allah ba za mu bari ba. Kamar yadda ya faru a baya muka yi maganinsa. Tsaro shine babban ginshiki. Muna zaune a wuri ne bakin daji, kuma ga koramai, ga koguna, ga duwatsu. Wayannan ɓata gari wurin zama ne a wurinsu, amma cikin ikon Allah nan wurin ya gagare su. Na ce in na zo nan a madadin al'umman jihar Bauchi da gwamnatin jihar Bauchi, za mu maka godiya na musamman, Sarkin Duguri. Allah ya maka albarka. Allah ya daɗa baka ƙarfin zuciya da kai da mutanenka a kare mana mutunci. Mun gode, assalamu alaikum.
Gaishe ka gwamna, baban cika sauran TM na Yankari Game Reserve. Ka yi daidai gwamna ɗan Muhammadu, tsinin kifiya maganin tsinannu. A buga.
To yanzu
ta yi gwamna.
Gwamna ya isar da jawabin da yake so ya isar. Kuma kai tsaye zan je ga hakimin Yalwan Duguri. Amma na tabbata mafi yawan waɗanda suke nan ba su san yau meye ma'anar adon da hakimi ya yi ba. In kuma da wanda ya sani, zan ba shi abin magana ya faɗa, kuma gwamna zai ba shi miliyan 10. To tun da ba mai faɗa, yau hakimi yana gwada wa wanda gwamna ya zo da su.
Wannan alkyabba da ya sa da rawaninsa da rigar, idan kun duba daidai take da adon fadar nan. To yana ce muku gwamna ya gama komi, ba ma ƙasar Alƙaleri ba, jihar Bauchi gaba ɗaya ya taɓa duk gun da ya kamata ya taɓa, musamman fada. Kuma wannan fadar duk abin da gwamna ya yi daidai domin a nan ya fito. Kuma na tabbata yau sarki in ba dan dai ita mutuwa ba ta da daɗi ba, ko yau ya mutu ba shi da burin komi da ya wuce yau ga shi ga gwamna, gwamna babansa kuma ɗansa.
Allah kawo ranar bikin baka.
Hakimi, muna maka addu'ar nisan kwana. Shi yasa muke so mu ce wa 'ya'yanka su je su nemi gona a gun da ake ta'addancin nan, domin za ka daɗe, don sauran ka shekara 100. Don sai wannan baban naka sai ya je shugaban ƙasa kuma ya zo nan da izinin Allah kana raye. Don haka 'ya'yan gidan nan, ƙanne da 'ya'ya, ku je ku ta noma, kuma Allah ya muku nisan kwana. To ranka shi daɗe, hakimin Yalwan Duguri, me za ka ce wa gwamna? Kuma gwamna da ya mai da fada, ko a Ingila wannan fadar ta kai fada. Ranka shi daɗe, yau ga gwamna, na tabbata maganar da za ka yi tana da bambanci da ta sauran hakimai, amma kowa zai kashe kunne ya ji. Kuma na yi mafarki za ka ƙara wa gwamna kayan yaƙi a wannan gidan domin mu yaƙi azzalumai maƙiya jihar Bauchi da izinin Allah. Ranka shi daɗe, bismillah.
Lafiya ƙirjin zakara bu karbu daidai ba. Lafiya mashashan gabas mai da kalamai daidai da garki ki tashi. Bismillah jikan zinariya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, kakakin majalisar jihar Bauchi, chairman na party, jama'a, a mun afuwa, dukkan matakan gaisuwa na bi su, assalamu alaikum. To a gaskiya kamar yadda ka faɗa, ban ma san me zan ce ba, saboda tsananin jin daɗi da farin ciki ganin wannan tawaga da mai girma gwamna zo da shi, da shi kansa mai girma gwamna zo a bisa doki har cikin nan fada, ba ƙaramin abin alfahari ba ne a gare mu.
Sadaukin gwamna baban sadaukin Duguri.
Kamar yadda ka faɗa, mu a nan ba abin da za mu ce wa gwamna sai godiya. Ba abin da za mu ƙara nema a wurinsa, domin duk abin da ya yi a nan ba nema muka yi ba, sanin ya kamata ne sa ya yi mana. Kuma muna da ƙwarin mun tabbatar da cewa in ya dawo cikin bi iznillahi zai mana abin da ya fi wanda ya da.
Ba shi iko. Kada kalami.
Saboda haka muna masa godiya. Abin da za mu ƙara cewa a nan shine mu, kamar yadda ka faɗa, kai ubanmu ne, ko da muna sarauta, ɗa baya canja ubansa. Saboda haka dole mu maka biyayya a matsayinmu, matsayinka na ubanmu. Bayan haka muna sanar da mutanen Bauchi, mu ko ƙaura bai yi komai a nan jihar Bauchi ba, ba abin da muke alfahari da shi muga ana yi a wani wuri mutane suna faɗa, to mu ya gama mana komai. Duk abin da ka yi a faɗin jihar Bauchi muna gani, muna kuma ji, da shi muke bunƙasa, muke shiga cikin gari, muke buga ƙirjin mu, an taɓa mu ce ɗanmu ne ya muku, Duguri ne ya muku.
Kai da kalami daidai.
Idan kuma kuna da wanda ya muku, ku fito mana da shi mu gani. Saboda haka muna farin ciki kuma muna alfahari da kai. Kunya babu shi, ba kuma inda ka ba mu shi, domin ba mu gaji kunya ba, mu gaji abin kunya ba.
Ka faɗi gaskiya waliyin.
Saboda haka muna maka fatan alheri, za mu kuma ci gaba da maka fatan alheri. Allah ya kare ka daga dukkan sharrin masu sharri.
Amin, zaune gari ki tashi.
Dukkan wani mutumin da yake neman ka da sharri ko yake neman Maiduguri da sharri ba zai yi tasiri ba. Domin ka riƙe Allah, mun riƙe Allah, mun bar komai a hannun Allah. Duk wanda yake tare da Allah ba abin da zai same shi, duk sharrin mutum, duk muguntansa, duk sharrinsa, sai dai ya yi ya barka. Saboda haka za mu ci gaba da maka fatan alheri, za mu kuma ci gaba da addu'o'i. Babban abu ɗaya da za mu nema a wurinka shine matasanmu, musamman matasan da muke da su a nan cikin ƙasar Duguri baki ɗaya. Muna roƙonka a dube su, Domin akwai 'yan ƙananan ƙorafi da suke kawo mana da wurinmu, muna so in Allah ya ba da hali, in an dawo zagaye na biyu, a taimake su, a dube su, a sama musu abubuwan yi. Mu iyakar roƙonmu da muke nema kenan a gare ka. Sai 'yan banganmu wanda mun san kana musu ƙoƙari ko muna godiya da abin da ya faru da kuma ƙoƙarin da kake mana. Amma ba za mu gaji da ƙara roƙonka ba, domin in babu su kamar yadda ka faɗa, mu ma babu mu. Saboda haka muna roƙo inda yadda za a taimaka su General Yaƙe da sauransu su taimaka musu a ga za a yi a taimake su. Muna godiya. Bayan haka ga kaya za mu baka musamman don tashi tsaye.
Miƙe da ƙarfin Allah, miƙe da sunan Allah ɗan Muhammadu.
Za mu wannan abu.
Gwamna ɗan Muhammadu.
Chairman party, chairman party, kuna tsare mana fa.
Wannan za mu baka
Chairman, chairman, yalla bai, yalla bai, yalla bai, kuna tsare mana.
wannan mun baka ne domin duk wanda ya zo ya nufe ka da shari ka kare shi.
Ɗeu, ɗeu,
Wannan abu ya kare ka daga dukkan shari masu shari.
honorable, honorable, suna tsare mana.
Kwari da baka da za mu baka wannan kuma na harbin maƙiya ne, inda suka fito kai mama su san kana nan ka harbe mana su. Takobi kuwa kamar yadda aka san shi na jarumi ne, kowa jarumi yake riƙe shi a fagen yaƙi, za ka shiga fagen yaƙi yana rataye da kai a kullum.
Kai wa ɗan Muhammadu. Gwamna baka gaji tsoro ba, gwamna ɗan asali ne.
Ga mashinka, ga mashi wannan kuma dama an san ka a matsayinka na ƙaura, kullum kana riƙe da mashi, ya kamata a ce kana tafi da shi da matanka na hawa doki.
Ɗar gwamna ƙaura ɗan Muhammadu lakwalakwa jirgin tsumma jangwano mai ƙwace kunama nama.
To masha Allah, Allah ya kare ka.
Nesa mai kamar kusa kusa mai kamar an gama.
Bayan haka kana mutane, akwai wanda mutane a cikin jarumanka, a ga Qur'ani wanda wannan kuma ai na addu'a ne, dama shi malami ne, rataya masa Qur'aninsa.
Barandami mugun ƙarfe a kashe da kai a yanka da kai.
To masha Allah. Ga wani abu za mu miƙa maka ranka daɗe, wannan na sarki yaƙin ka ne, Nuhu Zaki, muka ba shi sarautar maza wajen farko na Duguri.
Magajin gari. Duguri na farko. Bismillah.
Maza waje na Duguri na farko.
Allah kai mu ranar naɗin ka maza waje. Maza waje. Zaki zakin gwamna. Zaki zakin gwamna. La ilaha illallah. Ya maka cancanta.
Ya gyara fada. To shi ke.
Komai aka baka ka cancanta zaki. Zakin duniya uban sharun zaman. Na gaya maka. Dillalin kuɗi ƙanin sasana.
Salamu alaikum jama'a. Muna godiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya, kamar da ka zo lafiya, Allah mai da ku gidanku lafiya.
Amin ba da razana ɗan Muhammadu.
Assalamu alaikum.
Allah kai mu ranar bikin ba da sandanka. Jikan isu. Mai dugurawa ɗan Muhammadu.
To ya isa. To yanzu
Amin cika sauran gwamna. Amin cika sauran Bauchi. Ina godiya Shatima.
a daidai wannan lokaci na gaisowan Musa Haruna Shitu ya iso wannan waje. Mai girma gwamna,
Faruku ɗan Mustapha.
mai girma gwamna, akwai amininka da yake zuwa daga Potiskum ɗin nan, Alhaji Tela Potiskum, ko ina da shi yake bin mu, ya iso wannan gari ma na Yalwan Duguri. So Alhaji Tela Potiskum, muna maka godiya. So za mu je ga addu'a ga shi liman, kuma idan an yi addu'a mai girma gwamna za a yi sallar Juma'a a nan, don haka za a je masallaci a yi sallah.
Zaki zakin gwamna. Magajin garin Ningi. Maza wajen Duguri na farko. Magajin garin Ningi. Sarkin aiki.
To mai girma gwamna kafin ya isa ga masallaci zai isa ya ga digatai kamar yadda ya saba ganin.